Ka ce malam ya masa raddi, ya masa kaca-kaca kafin ya rasu. Eh, muna nan lokacin da aka yi karatu, kuma karatu ne aka yi magana akan asabiyya da kuma akan magana asabiyya da kuma maganan mutum ya dinga wannan ma shuwagabanni biyayya ma shuwagabanni. To da ya zo buga misali, sai kawo maganan Malikiya, kamar yadda 'yan Malikiya ba sa sallama, ba sa bin 'yan Shafi'iyya sallah. Wannan shine misalin da ya buga, wanda da malam ya sauko zai shiga sallan isha, da ta da iƙama, sai ce a tsaya tukunna. To shine ya zauna yake ta magana a kai, ya ce ya kamata a billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwa, ina fatan mun wayi gari lafiya, kuma ruwan da Allah maɗaukakin sarki ya shayar da mu jiya, Allah ya sa ya zama sayyiban nafi'a. Allah ya sa albarka a cikin daminan mu da kuma karatun da muke yi, kuma ya mana ikhlasi da kuma muwafaka. Abin da ya sa na so na yi bidiyon nan, duk da mutane da yawa da suka sani sun san ba na zai wahala ga na yi bidiyo ko kuma an tsoma baki a wani abun da yake tafiya. To amma dai wannan dalili ne ya sa zan yi, saboda a cikin maganganun da Jamilu jiya ya yi, akwai wata nukta wanda ya kamata a fito a masa magana a kai, wanda ni babu ruwana da abubuwan da ya yi na farko kusan da kusan na ƙarshe, amma dai inda ya taɓo wani magana ne nake son na yi gyara, wanda kuma shi ne dan abin da Turawa suke cewa to set the record straight, don a yi bayani kar a samu labs ma mutane, mutane su shiga ɗimuwa, ko kuma wanda suke da irin wannan fahimta irin tasa su samu dalili, sun samu wanda ya shajja'a su, ɗaya daga cikin masu karatu a cikin wajen ga abin da ya ce game da wani. A farko dai, a cikin karatunsa, a cikin maganganun da ya yi, duk da ba karatu ya yi ba, maganganun da ya yi, ya soki ko kuma ya jefi duk wanda suka masa magana a cikin gida, wato a cikin Dutsen Tanshi, a matsayin su karnukan ƙungiya ne. Wanda kuma a farkon shimfiɗan karatunsa ya ɗauko littafin wani malami wanda yake Saudiya, Sheikh Ibrahim Ruhaili, yake cewa ya kawo sifofi na 'yan bid'a, shine daga ciki ya ce mutum ka jefi wani da ya saɓa maka, ka jefe shi da wani suna. To ina ganin shi ma ya faɗa cikin wannan tarkon, saboda shi ya kawo ne yana raddi ma wani, amma kuma shi ma gashi nan shi ma a cikin nashi raddin sai bayanan kuma gashi ma ya faɗa ciki, saboda ya yi ishara ko ya yi magana akan masu karnukan ƙungiya, wato duk wanda suka masa magana a cikin gida su karnukan ƙungiya ne, wato kamar ƙungiya ne ta ɗauki nauyinsu take son a kore shi ko a kore shi saboda kamar ƙungiyar su samu dama, su samu sulɗa akan majalisi. To ni ban san abin da ya ɓuya ba, wannan kuma ita ce fikiran sa da ire-irensa, wato su kawar da hankalin mutane daga abin da ake magana a kai, su je su dinga wani magana akan wani abu na daban. Ba kurakurai ba ne, don kuskure shine ka nufaci daidai baka samu daidan ba, amma wannan shine ahaliyan asalin ilimin da mutum yake buƙatan ya yi karatun shine babu shi, shine abin da abun yake nunawa. Saboda waƴansu kurakuran ko da tarjaman Hausa kake karantawa, ba za ka faɗa cikin waƴannan kurakuran, waƴannan abubuwan ba. To wannan shine. Kuma ina ganin hala abin da ya sa waƴanda suka ɗauko bidiyon tafsirin shekara 3 suka ɗauko shi, saboda mabiya magoya bayan ka ne suke cewa mutum ya fassara maganan Allah ma, balle kuma maganan wani. To shi yasa, to ina jin shi yasa suka yanko tafsirin ma da ake yi kai ma ayoyin Allah maɗaukakin sarki, wanda mafi munin fassara ne wanda gaba ɗaya hankali baya ɗauka, balle kuma ilimi. To ni dai abin da nake son na yi magana akai shine na maganan da ya jefi wani kuma daga cikin masu karatun, yake cewa ɗan madakila ne. To ni dai ban san me ma yake nufi da madakila ba. Shin ɗan bid'a ne ko kuma ya kauce ne ma ma sunnan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sabida inda haka ne abun yake, in ɗan biɗa ne shi, ina ganin to kenan yana tuhuman malam da barin ɗan biɗa ya dinga karantarwa a majalisinsa na tsawon shekara 11 kafin ya rasu. In kuma ya kauce ma manhaji ma makarantarwan Ahlus sunna ne, to malam ya bar mutumin da yake da ya kuskure ma fahimtar magabata a majalisinsa, yana kuma karantar da mutane wannan kuskure na shekara 11. Kuma duk da duk wannan abun babu shi. Kawai wani abu ne da Turawa suke cewa "Give a dog a bad name just to kill it." In kana son ka kashe kare, kawai ka bashi wani mummunan suna. Ko mutum ne yanzu kake son mutane su taya ka cin mutuncinsa, kawai in ka yayumo wani ƙarya ko ƙazafi ka masa, shikenan mutane sai su ɗoru a kai. To yanzu shi da ka masa wannan laƙabin na cewa shi ɗin ɗan madakila ne, to yanzu shi ma kai ma fa ka sake faɗawa cikin wancan sifa na 'yan bid'an da suke laƙaba ma mutumin da ya saɓa masu, suke laƙaba masa suna. Kuma ka ce malam ya masa raddi, ya masa kaca-kaca kafin ya rasu. Eh, muna nan lokacin da aka yi karatu, kuma karatu ne aka yi magana akan asabiya da kuma akan magana asabiya da kuma maganan mutum ya dinga wannan ma shuwagabanni biyayya ma shuwagabanni. To da ya zo buga misali, sai kawo maganan Malikiya, kamar yadda 'yan Malikiya ba sa sallama, ba sa bin 'yan Shafi'iyya sallah. Wannan shine misalin da ya buga, wanda da malam ya sauko da ya shiga sallan isha, da ta da iƙama, sai ce a tsaya tukunna. To shine ya zauna yake ta magana a kai, ya ce ya kamata a ce a buga misali ne da abin da yake faruwa a yanzu na maganan ƙungiya ko ƙungiyanci. Kuma ana maganan ƙungiya ko ƙungiyanci, wannan ana iya samu a cikin wanda ma shi ma bai raɗa ma kansa suna ba. Inda ya zamanto kawai shi wane shine kawai a wajensa yake karɓa, ko yake iya shi yake karɓan gaskiya a wajensa, baya karɓa a wajen wani. Kuma shi bautan Allahnsa yana bauta ma Allah ne da son wani kawai da kuma ƙiyayya da ƙiyayyan wani, to shi ma ya zama ɗan ƙungiya ai, ko da bai sa ma kansa suna ba. To wannan shine abin da malam yake magana akai, da yayi magana akan ƙungiya ne da ƙungiyanci da yake faruwa a yanzu. Sai kuma maganan da wani ne ma yayi tambaya da ake karatu, yake cewa wannan nusus ɗin da malam, saboda ana cikin karatu ne akan a cikin kitabul shari'a na Imam al-Ajurri, wanda har yanzu ake kai, yana magana ne akan wajibcin mutum ya lizimci jama'a musulmai. A ƙarƙashin babin ake ta kawo hadisai da suke magana akan biyayya ma shugabanni. To akan wannan nuktan shine wani yayi tambaya, ya ce to shin wannan hadisan da yi hamlin su, da a ɗauke su ne a ɗora su akan wayannan shugabanninmu na yanzu ma na demokradiyya? Kuma kowa ya san fahimtar malam akan wannan cewa nusus ɗin ba za ka ɗora su a kai ba sai ka yi tafsiri. Shi kuma Malam Suleiman da ya zo karatu sai ya ce to in ka ce ba za ka ɗora su a kai ba, to su kuma wani nasi da ka nemo masu? Kuma su shugabanni yanzu da a tambaye ka waye shugaban Najeriya, wa da ka nuna, wa da ka ce? Da ka ce Tinubu ne. Waye gwamnan Bauchi? Da ka faɗi sunansa. Idan hanyar da ya biyo ya zama shugaba shine hanyar demokradiyya, wanda ba musulunci ne ta kawo hanyar ba. Amma yanzu tun da ya zama shugaba, kuma maganan mutane, kalmomin mutane duk ya tabbata a kansa cewa shi wani shugaba ne, to kenan ya zama shugaba. Wannan shine bayanin da malam yayi, Malam Suleiman yayi. Shi kuma malam ya ce dole yayi tafsili. To shine malam yayi magana, sai yake cewa kar a canja masa da'awansa tun yana raye. To amma tambayan da muke yi a nan shine, tun da malam a lokacin ya san cewa fatawan da ya bayar kenan ya saba ma tasa, to me yasa malam tun daga ranar bai dakatar da shi daga karantarwa ba? Kuma me yasa malam shigowansa, shigansa masallaci na ƙarshe kafin ya tafi jinya wanda ya rasu a cikinta, me yasa malam bayan Malam Suleiman ya gama Sahihu Muslim, wanda malam shi ya bashi Sahihu Muslim ɗin ya karanta, bayan ya gama muka je muka samu malam yana zaune a cikin masallaci bayan idar da sallar isha, muka gaishe shi, malam yake cewa ya ba su amanan majalisin? Ina wajen, Injiniya Ayuba na wajen, Ismail na wajen, ina jin Alhaji Bako ma na wajen, Malam Yahaya Yaya Alƙali, in ba dai na manta ba, shi ma na wajen, Malam Ya'u, duk suna wajen. Wannan shine maganan malam na ƙarshe da yayi a cikin masallaci, kuma shine shigowansa masallaci na ƙarshe. To mu je a can ya masa kaca-kaca, a nan a ƙarshen al'amarin ya yabe shi kuma ya bashi amanan majalisin. To wanne za a yi amfani da shi?
In aka lura da maganan ka, wanne za a yi amfani da shi? A yi amfani dan ya masa kace-kace, kuma tun da yake karantarwa na shekara 11, so ɗayan nan ne malam ya sauko ya masa mu'arada. Banda wannan lokacin bai taɓa masa mu'arada akan wannan ba. Kai balma akwai wayansu fatawoyin da malam yake bayarwa wanda Malam Suleiman ɗin ya zo ya same shi. Akwai lokacin da ma littattafai ya kawo masa guda biyu. Ko kai ka san me yasa malam ma ya daina kafa hujja da hadisin kissan nan na Salman al-Farisi? Malam Suleiman ne fa ya kawo masa littattafai. Ya fahimci cewa kissan gaba ɗaya ma bata da isnadi, kissan Utubi. Kai baka ma san ma ya aka yi ma malam ya daina jan kissan a huɗuba ba. To me yasa malam bai sallame shi ba? Mu tambayan da muke kenan, in dan madakila ne kuma malam na yaƙan madakilanci, me yasa malam bai kore shi ba? Shin malam na tsoron sa ne? Ko kuma a'a, malam ya san cewa maganan da ake yi akan madakilancin bai shafe shi ba? Kuma zaman Malam Suleiman a majalisin na shekara 11, wala Allah wayansu ba su sani ba, tunda akwai wanda ba su da rabo a ilimi, su abin da suke da rabo a kai shine hayaniya. Ko malam ma in yana karantarwa, shi yasa a masallacin duk ranan da ba ranan tafsiri ko huɗuba ba, mutane ba su zuwa sosai. Ka lura da kyau, duk ranan da ake Riyadu Salihina mutane ba su cika kamar ranan da ake tafsiri, saboda ranan da ake tafsiri mutane za su dinga ɗaga hannu, kowa ya kawo ra'ayinsa. Lokacin da malam ya sa mana wannan littafi na Imamul Barbahari, gaba ɗaya mu da muke halartar majalisin gaba ɗaya ba mu fi a ƙirga mu ba. Kafin Malam Suleiman ya fara karantarwa majalisi, mu da muke zuwa ba mu fi a ƙirga mu, saboda mu a wajen karatu kawai ake, ba hayaniya ba. Amma ba kwa zuwa. To ga littattafan da Malam Suleiman ya karantar, sai a gaya mana ina madkaliyancin yake. Ya karantar da Usulu Sunna na Imam Ahmad, ya karantar da al-I'tiqad na Qadi Ibn Qadi Ibn Farah, yake wannan dan Qadi Abu Ya'la Ibn Farah. Ya karanta da Kitabu Tauhid na Imam Bukhari wanda yake cikin Sahih Bukhari. Ya karantar da Sulamul Wusul na Hafizul Hakami. Baran manta ba, har wani daga cikin ɗan uwa ya ce duk wanda ya haddace abiyat ɗin zai masa kyauta. Wani Malam Husaini Shal shi ya haddace abiyat ɗin, malam ya ɗauki kyautan littafi ya bashi. Ya karantar da Usulus Sunna na Humaidi, Abdullah bin Zubair. Ya karantar da Usulus Sunna na Sufyan ibn Uyayna. Ya karantar da Usulus Sunna na Ibn Abi Zamanin, duk a majalisin Malam Idris. Ya karantar da kuma Kitabu Shari'a da muke ciki a yanzu. Wannan fa ana karatun banda lokacin da ya tafi masters Uganda wanda aka yi wajen shekara bayana, banda lokacin da ya koma Niger ya dan yi wayansu watanni bayana, aka dinga samun yankewa a karatuttuka. Kuma mustalahul hadis, ni dai ban sani ba ko a garin Bauchi akwai wani malami wanda yake karijin jami'a wanda ya karanta ulumul hadis wanda ya saka a majalisi na masallaci yake karantar da mustalahul hadis kamar yadda Malam Suleiman yake yi. Ya karantar da Manzumatul Baiquniya, ya karantar da Nukhbatul Fikr. Shi kan ma banda ma majalisin Malam Idris ma wajaje da yawa an karantar da wannan, an yi dauran sa. Ya karantar da Tadribur Rawi, Tadribur Rawi na Suyuti, sharhin At-Takrib wa Taysir li Ma'rifati Sunan al-Nazir al-Bashir na Imam Nawawi. Duk wannan ya muka zo ya zo ya sa mana Al-Madkhal fi Tariki Sunna, wanda littafi ne wanda shine muƙarrar ma yanzu a jami'ar Madina ake karantar da shi. Da Tadwinin Sunna ma muke son a saka, sai aka bashi shawari, wayansu ɗalibai da suke jami'ar Madina suka ba da shawarin tunda yanzu shi ake a jami'a muƙarrar, to ya sa littafin. Daga Saudiya ma muka siyo littafin, aka zo aka saka shi a nan aka karanta, muka gama. Muka zo ma akan za mu fara karatu, zai nuna mana yadda ake amfani da kwamfuta, ake bahasi na hadisi a kwamfuta, zai kawo mana yadda ake amfani da Maktaba Shamila. Akan wannan gaɓan muke, malam ya zo ya rasu. Kuma da ya zo da ya rasu, aka zo maganan an shigo da kai da ta'dil na lokuta da wayansu abubuwa, ya zama an katse mana karatu, ya zama yanzu ba a ma mustalahul hadis a majalisin shi. To ni ban gane ba, in dai dan madakila ne kamar yadda kake ka faɗa, Kuma kace in da a kore ka, a kore ku tare, to ban san kai da shi wane ne yafi wani alheri ba. Wanda da ya karantar da wayannan littattafan, kuma duk wanda ya lizimci karantarwan da yake a wajen ya san yayi, kuma babu wanda ya taɓa tuhumansa da cewa ya fassara wani aya ba daidai ba. Bai taɓa karanta hadisin iza sharibal kalbu fi ina'i ahadikum falyurikhu ya fassara shi da cewa ya goggoge shi ba, ya goggonke, ya goggoge. Ba wanda ya taɓa tuhumansa da wannan. To in ka jefe su da cewa su ne karnukan ƙungiya, to kenan a barka ka ci gaba da abin da kake yi. Jahilai da suke ruɗuwa da kai, suke cewa kai ne magajin dokta, su dinga rubuta a Facebook, to shikenan shi su yi ta yaɗa suna cewa kai ne magajin dokta, kuma ka ci gaba da cutar da wajen, kai ma kuma kana intima'i zuwa ga wajen. Inda a ce yau ka koma gefe baka intima'i zuwa ga majalisin Dutsen Tanshi, da babu wani abu, sai a maka raddin ka na daban. Amma kana intima'i zuwa ga majalisin, ana kiran ka magajin dokta, kuma gashi kana ta ma mutane irin wayannan kwaɓan. Ni ban san da kai da shi wanne yafi alheri ba. Kuma magoya bayan ka da suke wannan me suke tutiya da cewa ana cika. Ah, malam Allah ya ji kan rai ya shasha faɗa, ya ce inda da tun da ya fara da'awan nan har ya koma ga Allah babu wanda ya amsa da'awansa a garin Bauchi ya ce abin da ya cutar da shi. Ya kawo hadisin tashin kiyama da a tashi da aka samu wani annabin ma babu kowa tattare da shi, zai cutar da shi. To yanzu dan baka zuwa karatunsa ko kuma ba sa zuwa karatun ka, an gaya ma followers yake nema? Inda followers yake nema da bai bar Dutsen Tanshi tuntuni ba. Kana cewa wai su daina bin ka, to ya ta ya su bi ka tun kafin ka zo din ma, tun kafin ka zo? Inda ba da su bi shi, da su biya su bi shi, ba he yanzu ne sai ka faɗa ba, tunda ya riga ka zuwa wajen kuma ya juma yana karantarwa. To ni ban san wanda yake ya karantar da wayannan littattafan ba, wanda kuma duk wanda ya lizimci majalisinsa zai iya jan baki ya fassara, kuma zai iya fahimtan in ana magana akan masail na addini zai iya fahimta. Saɓanin wanda ya lizimci majalisinka, babu abun da zai fahimta, sai dai in an cicciki wani kawai yayi kabbara, in an ci mutuncin wani yayi kabbara, a zagi wani, a ci mutuncin, a ce wani wala ya kadu yubin, a ce wani malami wai shi a dinga ana aibanta shi da irin matsalar da Allah ya bashi na rashin iya maganarsa ya dinga fita kiliya yanda naka yake fita, ka dinga masa wannan izgilin, kuma ka yi tunanin Allah ba zai jarabe ka ba. Su su yi kabbara, wannan shine abin da suke so. Wannan shine ba aiki ma ƙungiya ba, shine yakan ƙungiya. Duk kuma wanda zai tsaya ya kare addinin Allah, ya karantar da mutane sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da ya ci mutuncin wani ba, shine dan madakila. To tambaya na nan akan wannan shine, shi Albani Uba Tanshawi da shi ma ya maka naƙadi, ya maka magana, shi ma dan madakila ne? Mala Aliyu shi ma, Mala Ali shi ma dan madakila ne? Buhari Mu'azu da yake jami'ar Madina yanzu yake kulliyar hadisi, shi ma dan madakila ne? Salim Al-Hilali wanda shi ma yake jami'ar Madina yanzu, shi ma dan madakila ne? Shi Safiyanu Baji wanda shi muna nan gari a cikin gari Bauchi tare da shi, shi ma dan madakila ne? Dukkan wayannan wanda suke karatu duk ɗan madakila ne? To in dai haka ne, to gaskiya malam ya tara yin madakila da yawa a ƙarƙashin sa, kuma da wayannan matasan malam yake tutiya, ashe ya tara yin madakila da yawa a ƙarƙashin sa. To kaga kenan dan madakilan da da kora suna nan da yawa, kuma su ne ido a majalisin, ba wai ne yan kabbaran ka wanda in da zaka buɗe musu littafi, wallahi na rantse da Allah da yawan su ba za su iya fassara jan baki su fassara ba. Sai dai kawai in kai inda yau kai ma da ka lizinci minhajin zallan karantarwa, baka zagin wani ko baka cin mutuncin wani, wallahi kai ma da su daina bin ka. Ai ba damuwansu karatu ba ne, damuwansu kawai su yi ta na'am na'am ne suna kabbara. Allah ya sa mu dace. To mu dai tambayar da muke yi kenan. Na farko, me yasa malam bai kore shi ba in shi dan madakila ne? Malam ya bar shi har yayi shekara 11, ya bar shi yana shayar da mutane madakilanci a majalisinsa. Kuma na biyu, in shi dan madakila ne, to wa'innan ma da suka maka magana ko kuma suke magana ko a fakaice ko kuma a zahiri, su ma duk ƴan madakila ne? To kenan malam duk yana yaƙa ƴan madakila a waje, shi kuma duk ya tara ƴan madakila a ƙarƙashin sa. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.